بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda shine ahali na godiya a cikin ikonsa da rahmarsa da baiwarsa da ya kaddara sake haɗa mu da ‘yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama wajibi ga dukkanin wanda yake musulmi, akili, baligi, mazaunin gida ba matafi ba. Muna gode mashi subhanahu wata'ala a cikin baiwarsa da ni'imomi da yawa da ya mana, wanda ba za mu iya ƙididdige su ba, ba za mu iya lissafta su ba. Ba daɗewa can Allah ya ƙaddara muka yi azumi na watan Ramadan, aka gama, aka gabatar da ibadoji, aka yi idi. Ita kanta idi wata ibada ce mai zaman kanta, wanda a shekara ana yi sau biyu. Ta ƙaramar sallah sau ɗaya sai wata shekara, ta babbar sallah sau ɗaya sai wata shekara. In ka haɗa su biyu, guda biyu ke. Aka zo wanda Allah ya ƙaddara ya yi azumin sitta Shawwal. Daga nan kuma ba daɗewa muka shiga watan 12, watan Zulhijj. Malamai sun ta jan hankali wajen ibadu da ya kamata a ce an gabatar a waɗannan 10 na farko, kuma Allah ya taimaka bakin gwargwado an yi ibadu, an yi addu'o'i. Sannan kuma ga ranar Arfa an yi azumi, an yi addu'o'i. Sannan rana ita yau an yi sallar idi, an yi sallar juma'a, an yi ibada, an yi kabarbari, an yi layya. Washe gari ma haka, har zuwa kwanaki guda uku, ayyamut tashrik, ana yin kabarbari. To duka waɗannan ibadu muna yi ne don neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Muna roƙonsa Allah ya karɓa mana duk ibadun da muka gabatar da addu'o'in da muna addu'a Allah ya karɓa mana, Allah ya amsa mana. Waɗanda Allah ya ƙaddara musu rasuwa a waɗannan kwanaki ko waɗannan makuna, muna addu'a Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Daga ciki akwai Malam Muhammadu Sani wanda ke zaune a unguwar Danya. Allah ya mishi rasuwa jiya, muna addu'a Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Da Allah a sa shi a addu'a, Allah ya gafarta mishi. Za a ga yana sa kayan agaji, wani lokacin ko ba kayan agaji ne a jikinsa ba, yana gyara sahu. Nan zai zo masallacin nan yana gyaggyara sahu a mafi yawan lokaci. To Allah ya karɓi rayuwarsa jiya da yamma, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Bayan shi da waɗanda suka rasu a wannan gari, a wannan ƙaramar hukuma, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Sannan waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da ibadun da muka gabatar, Allah ya ba su lafiya. A gurguje akwai wasu saƙonni guda biyu zuwa uku a dunƙule, wanda suna ɗauke da kamar makomar rayuwarmu a yau, in ban ce da gobe ba. Abinda gobenmu ko yau ɗinmu ta haifar ko ta yi, shi ake fata gobenmu ta haifar. Shi yasa abinda ya faru a jiya, wani muna nan a kansa, amma wani kuma ya tafi, kuma muna so ya dawo, kuma hanyoyin da muke bi ba zai dawo ba. Tunda haka ne, yanzu abin da ya kuce ya wuce, wanda ake ciki yanzu sai a yi ƙoƙarin gyara yanayin.
Sai goben mu ta kyau. Goben nan ƙila ta zo mu ne a ciki, amma lokacin da za ta zo kuma ba haka shekarunmu suke ba, ƙila lokacin sun ja. Goben nan ƙila ta yi ba mana, ƙila goben nan ta zo muna da 'ya'ya da jikoki. To yanayin yadda muka gyara a yanzu, to yanayin da gobenmu kuma za ta yi kyau. Hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, aka Ad-Dabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, aka ya fitar da shi a cikin Musnad Shamiyai, haka At-Tabari a tafsirinsa, Abu Nu'aym a Hilya, Ibn Abi Asim a cikin Al-Ahad wal Mathani. Hadisin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan hadisi ne wanda yake al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Adab al-Mufrad ta wata hanyar daban, wanda saƙon da hadisin yake ɗauke da shi wani saƙo ne da zai ba mu mamaki. A zahiri muka kalla sai muga abin ya zo da wani abun mamaki, amma kuma idan muka yi kalli tsarin manufar, to sai mu shiga taitayin mu. Miqdad bin Aswad sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana yana zaune, sai wasu bayin Allah wanda su ba sahabbai ba ne sai suka kai mai ziyara. Suna zaune da shi, sai wani mutum wanda shi ma ba sahabi ba ne, kenan tabi'i ne, atba, wanda su ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma sun ga wanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zauna da su, sun rayu, su ne tabi'ai. Wannan tabi'i da ya zo sai yake cewa da Miqdad bin Aswad, kai, madalla da waɗannan idanuwa naka guda biyu waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, madalla da yanayin jikin da ya rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ina taya ka murna yadda ka rayu da manzon Allah, kai ka gan shi, ya san ka. Zai ce Miqdad bin Aswad, ƙarshen daraja a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da zaman ka, ya kira sunanka. Ina taya ka murna, ina ma a ce mun samu wannan darajar. A wannan magana ciki me a ciki, a cikin me na laifi? Babu. To sai Miqdad bin Aswad ya fara faɗa, ya fishi, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Sai suka ce, sai muka yi mamaki, to wannan abin da ya faɗa ai alkhairi ne, kuma kowannen ma abin da zai buri kenan. Yo, me zai kuma kawo faɗa? Me zai kawo faɗa a ciki? Ai ba abin da ya faɗa in ba alkhairi ba. Sai fishi, ya ce me yasa mutane za su riƙa yin buri Allah ya kawo su lokacin da inda sun zo a lokacin ba za su imani da Allah ba? Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutane suke tsananin cikin jahilci da wauta, a lokacin da gunki suka yadda shine abin bauta. Bas in ka ce su bar gunki, kamar yanzu kai musulmi a ce ka bar musulunci, ba za su bar gunki ba. A daidai wannan lokacin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kafirta, aka kafirce mishi, aka kafirta abin da ya zo da shi, aka kiyarda da shi. Duk abin da ya faɗa aka kiyarda. Ɗa ya barranta da ubansa, uba ya barranta da ɗa, suka bar abin komi saboda me? Saboda ba sa son wannan addini. A wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ba kowa zai iya imani ba. To ku gode wa Allah mana da Allah ya halice ku, aka haife ku a cikin musulunci. Kun taso ba ku san komai ba sai musulunci. Ku ba musulunta kuka yi ba, ku musuluncin ya haife ku. Ai ni'imar da tafi girma kenan. Yowa ya gaya maka inda a lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko ka, zaka yi imani da shi? An ce da kai imanin sauƙi ne da shi, balantana ka ce zan yarda da shi. Ai kai yanzu dan an haife ka da cikin musulunci shi yasa kake wannan burin. Da dama akwai waɗanda sun kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yaƙe shi, amma Allah ya kalli zukatansu. Shine ma ma'anar faɗin Allah, Da suke cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'o'in da suka yi, Allah ya ba su ƴaƴa nagari wanda za su zama sun zama masu riƙe addini, to shine Allah ya karɓa ya ba su, kuka zo a musulunci. Ibnu Hajar, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, da yake sharshin hadisin khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ya ce a lokacin da alkhairi karni, in an ce karni din shekara 100, a zuwa wuce shekara 100 a wuce, na biyu ya zo shekara 100 a wuce, shine karni biyu, shekara 100 ya zo ya wuce, shine karni uku. To akwai kuma juyi wanda Bahaushe yake cewa juyi uku mai wuyar gani. Shi 30 30 so uku ake yi, kaga 30 ta wuce, ka ƙara ganin wata 30 ta wuce, ka ƙara ganin wata 30, ka haɗe 100 kenan. To ba kowa yake ganin wannan juyi uku ba. To juyi guda uku a cikin ƙarni ɗaya yake, to sannan ƙarni ɗaya kuma cikin ƙarnuka yake. Sai ya ce Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamaninsa, bayan nan masu bin su, bayan nan masu bin su. Ya ce mu yanzu, shi kuma yana ƙarni na bakwai ne zuwa na takwas, yanzu shekararsa wajen 700 a kabari. Sai ya ce mu yanzu mun zama dusa, sai da aka tankaɗe muka zama dusa, mun zama dusa, tsabar an tankaɗe an rairaye sai da muka zama dusa. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya halice mu a lokacin. Shekara ta 700 ko ta 800 yake faɗa, yanzu kuma shekara ta 1440 da nawa? To da shidan ma sauran 'yan kwanaki kaɗan a shigar ta bakwai. Yanzu duk wanda a nan masallacin shekararsa 46, to a ƙarni na nawa ya zo? A ƙarni na 15 ya zo. Kuma in ba sa ba a wannan ƙarnin zai koma. To 46 a cikin 100 sauran nawa? 60 da 53. To 54. To waye zai iya tunanin zai ƙara 54? Yana da 46 yanzu a ƙasa. A ce ya haris nawa? 54. Shine in aka haɗa ya ci 100. To ai ko a dai lokacin ya mutu dai a ƙarni na ɗayan ya zo a shi ya koma kuma. Sai in ya haura ya yi shekara 101, to shine za a ce ya shiga ƙarni na gaba. To mafi yawan mu a wannan ƙarni na 15 muke. Daga mu sai wanda suke manya na nan masallacin, su kuma su ne waɗanda suke ƙarni na kafin mu na 14. To su ma kuma zai wahala su wuce wannan na 15 ɗin su shiga na 16. Zai wahala. To su ai sun riga mu zuwa, kaga sun riga mu daɗewa a gurin. Da haka akwai wakila sun riga mu wucewa. To ka gani? To sai ya ce mun zama dusa. To mu me muka zama yanzu? Mun zama kowa da ƙaiƙayi. Abinda magana take nufi shine tsawon lokaci na zuwa imanin mutane na raguwa. Shekarun waɗanda suka zo a ƙarni kafin mu sun fi mu tausayi da imani. Ka kalli iyayenmu da kakanninmu, wannan ba sai na gaya ma ba. To mu ma haka dai Allah ya kiyaye. Ba haka ba ne ba? Bari in ba da misalin da ku in ba a Najeriya aka yi muku kwatance ba, ba kwa ganewa. Lokacin da wani dattijo yake jagorancin ƙasar nan, ya tsawwala mutane, aka da ku. Mutumin nan yana zaune lafiya yana bacci a garin su ko a wata jiha, aka yi ta roƙon Allah ya zo, aka yi ta kiran, aka yi ta kiran Allah ya karɓa ya zo. Da ya zo kowa ya da ku, sai a ƙarshen tafiyarsa kowa yana ta murna ya tafi. Sai ake cewa to yanzu Allah mun tuba, idan wani ya zo wanda ya fi wani, ai Allah ya kiyaye mu a ce za mu tuno mulkin wani mu ce gara mu lokacin wani. Wani tsohon da ya zo lokaci guda sai ya fayar kuma hu, yana ana rantsar da shi kalma ɗaya ce ya faɗa, kalma ɗaya da ita ya amfani aka wujijjiga kowa sai da ya shiga titinsa. Kalma ɗaya ce tak. To kaga yanzu idan ka auna sai ka ce kai, to ai kamar ta wannan ɓangaren gara jiya. Kaga wancan ƙarnin da ya wuce ya fi wannan alheri. Lokacin da wancan yake ce ake ta yi, ai mun, a wani babban ɗan siyasa yake faɗa, ai mun fahimci abin da mutanen suke so, sai buhun shinkafa ya kai 50,000, ana ya za a yi Allah kiyaye ma Allah. Hawa nan ƙaramin aiki ne. Da lokaci guda ya zo sai aka dake ta, ta yi sama.
Magana 50,000 ta riga an gama da ita, sai da ta kai wajen 80,000 da wani abu. Yanzu ne da Allah ya taimaka 30 ɗin ta sauka. To Allah ya sa ta sauka, ta sauka da kuma abubuwa. Domin ita Najeriya tana da wata matsala. Lokacin da masu gidan biredi fulawa ta tashi, sai su ce fulawa ta yi tsada, biredin ya yi tsada, aka matse shi. Da fulawa ta sauko kuma sai ka ce to ai fulawa ta sauko, me yasa? Sai su ce ai kayan haɗin kuma bai sauko ba. Waɗannan mu ne mu. A taƙaice wani saƙo nake so in isan mana shine, duk lokacin da Allah ya sa ka zo a lokacin, to iya yanayin imanin ka kenan, iya lokacin ka zo. Kenan mu yanzu da muke rayuwa a zahiri alkhairin mu in dai muka tsaya kan gaskiya to zai fi inda za su zo gaba. Har zuwa wani lokaci, akwai lokaci ƙwaya ɗaya da zai zo. Idan lokacin ya zo to gaba ɗaya kuma kowa sai ya koma mutumin kirki. Sai Allah ya haka Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Akwai lokacin da zai zo kuma kowa zai zama mai adalci. To amma wannan lokacin kuma bana fata mu zo. Allah ya sa duk wanda ke masallacin nan ba zai ga wannan lokacin ba. Kowa ya gama cin kasuwa a ware kawai a ciki. To sai can can gaba ne fa kafin wannan lokacin ya zo, Annabi Isa zai zo, Dujal zai zo. Yanzu Dujal din ma bai zo ba, muna wannan in Dujal ya zo Allah mutu ba sai ya tafi da rabin garin nan lokaci guda. Dujal fa ƙarfin imanin ka fa Dujal in ya zo ya ba wata jaraba sai ibada ka ta rushe ta shekara 50. To ya za ya roki Allah ya kawo wannan? Kuma ma yanzu in ka zo wa ya san lokacin da zai tashi? In dai ba kafin shekara kaza Allah zai tashi abin ba. Idan ka zo ka kalli gine-ginen da ake a jihohi sai ka ce wannan ku anya sun yadda za ta sha alƙiyama, ba ma ruwansu, kawai gini suke na magana tashar alƙiyama wannan kai ta shafa. Amma su bai ta shafe su ba. Abinda zaka ci shi ke damun ka, amma in ka zo ka ga wani ginin da aka yi hankalinka ba zai ɗauka ba. Dan Allah mu ji tsoron Allah mu gyara zukatanmu. Idan Allah ya yi ka a lokacin da kake musulmi, to ni'imar farko ka gode mishi ya yi ka musulmi. Idan Allah ya yi ka Bahaushe, wannan yaran shi Allah ya kaddara maka shi yake so ka taso. Da yana so ka taso a Fulatani, cikin Fulani za a yi ka. Da yana so ka taso a Bayarabe ciki, to ashe muna girmama ni'imar da Allah ya mana. Shine mu girmama ni'imar da Allah ya mana ta musulunci. Dan Allah, dan Allah mu san kanmu. Wallahi summa tallahi gaba ɗaya mun ɓace ba mu san kawunan mu. Idan ka zo a siyasa ba mu san kanmu ba. Idan ka zo a yanayin mulki ba mu san kanmu ba. Mu ma je a dimokuraɗiyyar, in ka ɗauki kudu da arewa, har ga Allah mutanen arewa ko dai bacci suke yi, ko kuma suna sane suna ɗauka abin da wasa ne, ko kuma ban san me za ka kira abin ba. Har ga Allah matsalolin da muke fama da su, dan Allah mu mai da hankalinmu, ni in yi ƙoƙari in zama mutumin kirki. Ba dole sai kowa ya zama ba, ni ba na zama ba. Idan na zama ba zan cutar da kowa ba, kai ma ba za ka cutar da kowa ba, kai ma ba za ka cutar. Kaga mun fara gyara a junanmu. Idan muka fage, idan Allah ya tashi subhanahu wataala, yanzu misali nan masallacin duk yawan ma'ana, Allah zai iya karɓar sallar mu saboda mutum ɗaya wallahi a cikin mu kuma mu san shi ba, kila ma kowa ya raina shi, to wallahi da dalilin sa sai Allah ya karɓi sallar mu. In muka yi addu'a gaba ɗaya a nan ta dalilin wannan mutumin sai Allah ya karɓa mana. To idan mutum biyu ko mutum uku suka gyaru suka kintsu ta dalilin gyaruwar mutum biyu ko mutum uku, sai Allah ya yafe mana, sai Allah ya ɗauke mana matsaloli. Amma a irin matsalolin da ake yanzu, in ka ɗauka kai kana nazarin siyasa, ka kalli siyasa tsam, sai ka gano magana da malaminmu yake faɗa. Shugaban ƙasar yanzu shine daidai 'yan siyasa yanzu, shine maganinsu, shine daidai su. Ko wata 7 ba a yi ba, kowa zai to mu bashi shekara ɗaya, shekara ɗaya ta wuce, tunda an fi da kuwa wacce shekara Allah kada ya maimaita mana wannan wahala. Kowa yayi ta magana irin inda zaka zo kai maganar shugaban ƙasa ma yadda ka san me. To yanzu shugaban ƙasar da ya tashi duk ba dai maganar opposition ba ne, to duk wanda zai zama wani ko dai a janyo shi a cikin jam'iyyar ko sai ya zanto ma za a wayi gari babu wasu, ba wani magana opposition. Kaga yanzu maganar Allah ya kai mu 2007 kai kake ta 2027 kake ta, shi ya gama tsara kayansa. Kuma da tunaninku kana zaune aka yaki tunaninka, to yaushe muke da wannan?
Ba mu da shi. Mu a mafi yawan lokaci a arewa, in kaga mun dawo hayyacin mu, to irin nadamar mace ce. Mace duk yadda zaka yi mata nasiha za ta ji ta ki ɗauka, sai ran da ta ga bala'i ido da ido, to in ya so ta gwammace ta ta kuka, ta ta nadama, nadamar da ko za ta yi amfani ko ba za ta yi amfani ba, ita dai za ta yi. To mu a arewa haka muke. Ya kamata mu yi tunani. A nan ba shugaban ƙasa ne magana ba, gwamna shugabanmu ne, 'yan majalisa na tarayya shugabanninmu ne, sanatoci shugabanninmu ne, 'yan majalisar jiha shugabanninmu ne, ciyamomi shugabanninmu ne. To mu zama muna da 'yanci mana, da in muna da matsala za mu nuna musu matsalar mu. Me yasa kullum a matsala ɗaya muke? Har yau a siyasa matsala ɗaya muke. Da za mu zo gungun masallacin nan yanzu a ce mun ware dan mu samar wa yankin mu alkhairi, to a cikin mu zaka samu wasu kuma su kuma za su je su kuɗi za a yi ta ba su don su zo su rusa wannan, su ɓata tafiyar ta. In aka gwara kanmu muka ɓata, to ina ma magana wannan an gama da mu. A addini ba a daidai muke ba. Na sha faɗa, har yau ilimin da ake ta faɗa za a ci ai shagwa ne, daktawa ne, profesa ne, mai ilimi ne, ai wani akwai duka ilimin, ina albarka sai ke to a gare mu. Da kaset ɗin malami za a kunna a wani abin rediyo a danna, ko wucewa mata suka zo sai sun cire takalmi, kaset ne fa yake wa'azi, sai sun cire takalmi saboda girmama shi'ari. Za a haɗa unguwa guda a ta jin wa'azin, da irin wa'azin su Malam Muhammadu Maiduguri ne. So kafin ka gama jin wa'azin gaba ɗaya ji za ka kai ma ɗan wuta ne. Kowa in ya ji wa'azinsa gaba ɗaya haka zai ji kawai zai zama. Kuma an ga kula har ya gama wani hadisi ya ja, wace aya ya ja, amma saboda zuciyar za ka ga infiraji fa, in za a yi waƙa infiraji zama ake a shiru. Infiraji fa ba ayar Qur'ani, waƙe ne, amma saboda girman musu. Amma yanzu a gama jan ayoyin, to ai ƙarshe ma waya za ka ɗauka ka ga macen da take saɓan Allah tana bayyana shi, namijin da yake saɓan Allah yana bayyana shi, sai status da wa'azin wani malami da sakan 30 ne, yanzu an ƙara ya kai minti 1. To abin da zai biyo bayan status ɗin kuma waƙa wani ne, kuma duk sai ka buɗe ka kalla duk a gefe. To ina ma magana da wa'azin ya shiga, ai wancan waƙa ba za ta shigo nan ba, ba halinta ba ne, bai shigo da ita. Sai a sa waƙa, a sa hoto mara kyau ko wani abu, kuma a sa wa'azi daga baya. Kaga kenan kwata kwata in ka kula addinin ba tasiri bai mana ba, kawai dai hayaniya ce ana ta magana. Har yau idan juma'a ta faɗo ranar Arfa, har yanzu ilimin mu a Najeriya bai girma a zo a yi ta musu ba, wani ya ce ba zai juma'a ba, wani ya ce ba zai juma'a ba, ba zai azhar ba, wani har yau a haka muke. Inda Arfa nan ran Asabar ta faɗo, za ka sha mamaki, wani zai ce ai ran Asabar ne ba zai azumi ba dan bala'i. In ba za ka yi ba ka aje ka shiru da bakin ka ba. Har yau a addini in ka kula, mutanen da in ka zo ka bi mu daga alwala, alwala yadda za mu da hukunce hukuncen alwala, wallahi sun matalla wani daga nan ma bai kamata ya kama karantarwa ba, daga nan shi ma ya kamata ya koma komai alwala. Wani daga sallah, wani a zo a ce to shikenan, a akar mukum Allah, tun da kai ne limamin mu ko kai ne malamin mu, wato wallahi wata matsala ce. A to menene ya faru? Mutum ne ya mutu sai ya bar ɗa da mata, ga kuma ubansa ga uwa, ya gada su? Akwai kuma wanda suke uwa ɗaya, sai ya ce a to ai kaga wannan, kaga duk waɗannan matasan da suke hayaniya, ka kawo musu ilimin rabon gado, kowa za ga yana. Amma magana ce ta hayaniya, kowa sai ya zo fufufufu. Har yanzu a zo a ce ba yadda za a yi, ai ba za a yi kaza, a yi kaza. Har yau addini ba ci wannan ba. Dan haka in azumi aka yi 29 yau, sai aka ce Saudiya ta ga wata, to wannan ɗayan wani ranar zai rusa wannan 29. Wannan sarkin musulmin dama wani ya ce ai dama tun da ya anshi kuɗin su dole ya bi, wani ya ce kai muke jira, ai duk kalaman da za a yi su za su rusa wannan azumin naka na kwana 29. To wai wannan fa mu ne mu, to goben mu kuma ya za ta zama? A yanzu a wannan addini kenan. In a kasuwanci ne, idan aka ce abubuwa suna tafiya daidai, to idan wani abin ya zo gaba ɗaya a ce farashin kaza, abin da za ka tambayi kanka sai ka ce misali 'yan majalisun jihohi su suke yin doka a jiha, to 'yan majalisun jihohin nan su zauna mana, kowane ɗan majalisa da chairman da ɗan majalisar tarayya na local government su ce suna da wani katafaren store da za a yi na harkar kasuwanci ne, abinci ne za a kawo, akwai masu unguwanni su za su zo, mai unguwawa ne ya kawo, mai unguwawa ne ya kawo, duk waɗanda suke da ƙarfi. In za a sai da buhun shinkafa 50,000, sai a ce to kowa ya ba 30,000. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kyauta fa na abinci ake rabawa na azumi fa, wani kwano ɗaya zai samu, wani rabin kwano.
Wani aka ja shi aka ce to wani ga naku na ɓangaren ku buhu 10, to shi ma ya zama azzalimi, azzalimin buhu 10 shi kuma. A nan zai kafa capacity sa na zalunci a iya buhu 10. Waye abincin da ya ɗauka na buhu 10 can daga azumi zuwa yanzu ya kawo mishi? Babu. To wai me yasa kowa mugu ne? Duk abin da zan ci me sunansa abinci? To menene a ciki? Ai shugabanninmu wallahi waɗannan mugayen azzalumai, sai ka ce a eh gaskiya ai suna zalunci, zo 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 zo. Daga miliyan da wa miliyan 500,000 wani sai ya zama azzalumi a ita wallahi. Ga gama sai ka ce to ga 500,000. A da Allah sirri ne wannan ba. Abokin tafiya ne a siyasa, ya kamata a ce tafiya da kai, abokin tafiya ne kai a siyasa. Yanzu an raba da wannan kuɗi, ya ce an raba, ya ce to alhamdulillah, abinda za a yi ga ka a nan gurin, ina so duk mutanen nan da aka kawo kuɗin nan a kira sunan su zo nan gurin. Kun gane liket? Kar ka ce na baka kuɗi da ba mutane ga kwamitin mu ciki, a haka zai yi wata ɓarnar daban. In kana so kai maganin sa, ba yanzu ya ce shugabanni azzalumai ba ne, shi ma mugu ne, azzalimi ne shi ma. Sai ka ce to yanzu abin da za a yi 500,000 ɗin nan nawa ka raba? Ya ce tab ai an ba mutane sun fi 30. Sai ya ce to alhamdulillah yanzu kawo min 20 daga ciki, goma ba sai ka kawo su ba, kawo min 20. Ga ka gashi ba wasu mutane ballantana a ce ɗauka, ga ka gashi kawo mutane 20. Eh to ranka dai ya ce ah to oke, eh to tunda da yawa ba za ka iya tunawa, to ga wane ku tafi a mota, da kun je gidan wane ka ce wane an bashi, ka ɗauko shi. A je liman ya zo a ɗauko wane, a ce duka daga nan gurin. Sai ka ce yanzu kai kake cewa shugabanni azzalumai ne, masu kuɗi azzalumai ne, kai gashi talakan 500 ne, 500,000 haka zama mugu. To fa wannan mu ne, to dan Allah in mu ne mu waɗannan, to gobe kun me za ta zama? To dan Allah, dan girman Allah, mu ji tsoron Allah da 'yan siyasar mu da malaman mu. Wani lokacin ma gara 'yan siyasar, domin ɗan siyasa siyasa yake, amma malami da kai alaƙa ka da mutane alaƙa ce ta Allah, alaƙa ce ta ruhi. Limamin da zai zo ya hausa mumbari yanzu, in ba ku san, bari in gaya muku wani abu, matsayin prof yanzu da zai zo ya za mu sallah a ƙa'idar musulunci ya fi matsayin gwamna a nan gurin, a nan gurin inda ya tsaya daidai nan gurin ya fi gwamna. In gwamna ya zo nan zai tsaya, da gwamna ya fi shi shiga gaba mana, saboda an yadda imanin ka kaka ka sallama mashi, ka yadda wannan sallar da zai ja ka ba za ta iya shiga sanadiyar shiga aljanna. Shi yasa ka yadda an ce al-imamu mai mu'tamanu, liman ƙarshen aminci kenan. To limaman ka gani kada ya shiga wannan ƙofar kawai a shiru, inda ni almajirin su ne. So abubuwa ne da kai dai abun dai gashi nan dai. To dan Allah, dan girman Allah, kowa ya fi sanin kansa, ya fi sanin damuwarsa. Dan Allah mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara mu'amalarmu, mu daina cewa shugabanni mugaye ne, Allah tsine musu. Ba a tsine shugaba. In ya zama tsinanne, billahi la ilaha illa ba ka yi shirin fi wuta naira 20 ba wallahi. In shugaba yanzu in aka tsine wa Tinubu ya tsinu ta kama shi tsinuwar, billahi in na gaya ba yadda za su fi wuta, Allah ya tsare. Addu'a ake musu, haka shugabanni addu'a ake musu, haka kowa ƴaƴanka suka ɓaci wace kace Allah ya tsine musu ba, a'a addu'a ake musu. To in suka gyaru kowa ya gyaru. To dan Allah mu riƙa wani haushi yake je ce ya za yi shugaba, in shugaba ya zalunce ka ba sai ka ce Allah ya isa ba, sai ka ga wa Allah, Allah ya san komai ai. Amma ba a tsine wa shugabanni, ba a tsine wa ƙasa, ba a tsine wa malamai, ba a tsine wa al'umma. Waɗannan ka tsine musu wallahi summa tallahi in suka tsinu, to billahi la ilaha illa huwa ba za ka iya sai kwaɗa shinkafa ba. Dan Allah mu zama mutanen kirki, wani bakinsa ba a san albarkarsa ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.